Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu a wannan kafar sadarwa ta zamani mai albarka. Sunana Mubarak Suleiman Jikamshi, matashin ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Musawa, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa, wato Arewa Youth Consultative Forum, reshen jihar Katsina.
Malam Mubarak, gashi kana a gidan talabijin na AMP Plus, ko me ke tafe da kai a yau?
To, kamar kullum yau ma na zo ne domin in yi yabo bisa ga ƙoƙari da samar da aikin yi ga matasa da gina al'umma da raya karkara da ɗaya daga cikin sanatocin da muke da su na jihar Katsina, wato Sanata Ahmad Babba Kaita, yake yi wa al'ummar yankinsa. Duk da dai ni ba ɗan yankin Daura Zone ba ne ba, yankin da shi wannan sanata yake wakilta, to amma haƙƙinmu ne a matsayinmu na jagorori da muke jagorantar matasa, dukkan wanda muka ga hankalin shi ya karkata na ya inganta rayuwar matasa, dole ne mu fito mu yabe shi domin mu ƙara mashi ƙwarin gwiwa, saboda abokan siyasar shi ko kuma takwarorin shi da sauran masu riƙe da madafun iko su yi koyi da irin wannan kyakkyawan halaye nashi, domin a halin da muke ciki yanzu ba matashi aikin yi ya fi kowane aiki muhimmanci a tunaninmu, domin shi kanshi wannan ta'addanci da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, dukka wannan yana tattare ne da rashin aikin yi da matasa ke fama da shi. Kuma dalilinmu na zuwa mu yabi shi wannan sanata da yake ɗaukar matasa aiki, mu ƙungiyarmu tana a faɗin Najeriya ne baki ɗaya, ba jihar Katsina ba. Su dukkan wanda hankalin shi ya karkata ga samar da aikin yi ga matasa da inganta rayuwar tasu su matasa, to mu namu ne, muna tare da shi 100%, ko a wace jam'iyya yake, ko meye mukamin shi, ko a wace gwamnati yake. Dukkan wanda ya mai da hankalin shi ga matasa, mu namu ne, matsayinmu na shugabanni da ke jagorantar ƙungiyoyin matasa.
To gashi ka ce za ka yabo ga shi Sanata Ahmed Babba Kaita. Mai kallo yana son ko za ka ɗan zayyana wasu daga cikin aikace-aikacen da ya na cigaban al'umma?
To, ayyukan Sanata Ahmad Babba Kaita ba yankin Daura Zone kaɗai suka tsaya ba ko kuma jihar Katsina. Kusan lokaci zuwa lokaci dukkan wanda ke amfani ma da kafar sadarwa ta zamani, musamman Facebook, lokaci bayan lokaci za a ga shi wannan sanatan ya wallafa sunayen mutane a shafinsa na sadarwa, da wane da wane da wane da wane su garzayo Abuja domin su karɓi takardun kama aiki. Bayan lokaci-lokaci zai wallafa cewa ma'aikata daga Abuja suna kan hanyar zuwa ƙauye kaza ko lungu kaza domin gina makaranta ko gina hanya ko kuma samar da ruwan sha. To ga wannan ne muke yaba wannan namijin ƙoƙari na shi wannan sanata mai na yankin Daura Zone.
To gashi ka zayyana wasu aikace-aikace da shi wannan sanata ya yi. Ban sani ba kowane fata za ka yi masa?
To tsakani da Allah ba shi kaɗai ba, dukkan wani mai matsayi ko mai mukami a ƙasan nan da yake da ƙuduri da niyya ta inganta rayuwar matasa irin nashi, muna masu fatan alkhairi, muna masu fatan Allah ya kare su, ya tsare su, ya yi masu jagora, ya ƙara ba su damar taimakawa fiye da yadda suke yi.
Idan za ka samu ganin shi Ahmed Babba fuska da fuska, ban sani ba wane saƙo ko wane fata za ka yi masa?
To, kamar yadda na yi mashi fatan alkhairi na yabe shi a nan, haka ko da Allah ya sa na gan shi, iya abin da zan mashi kenan.
Daga ƙarshe, wane saƙo gare ka ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina?
To, kirana a har kullum ga al'umma, musamman matasa, duk da za a ji na cika yin magana akan matasa, domin ni matashi ne, kuma an ce matashi shi san ciwon matashi. Saƙona ga matasan jihar Katsina da matasan ƙasa ta Najeriya baki ɗaya, mu tashi mu dage da addu'a, mu shiga cikin harkar neman na kanmu, sannan kuma mu yi addu'a ga ƙasanmu, mu guji shaye-shaye. Shine saƙona ga Matasa a koda yaushe.